Kar mai wa'azi ya waiwayi tunanin mutane akan wannan. Kar ka damu da masu yabo, kar ka damu da masu suka, kai dai ka tsaya wa gaskiya. Wa ma yukhalifu ragabatahum yatrukunahu. Duk abin da ya saba wa abin da suke kwadayi sai su yi watsi da shi. Walau qala bihi al-imamu allazi ya'khuzuna bi qawli, koda malamin su ne da yake suke karɓan maganganunsa, idan shi ne ya faɗi maganar, idan sun fahimci wannan magana ya saba wa san ransu, daga nan sai su saba wa malamin. Yani la ya'khuzuna min aqwalil a'immati wal ulama. A wayi gari ba sa karɓan maganganun manyan malamai illa ma yuwafiqu ragabatihim, sai abin da ya dace da abin da suke kwaɗayi. Amma ma yukhalifu rakabatihim fa innahum yarfudunahu. Duk abin da ya saba wa kwaɗayinsu, abin da suke so, to za ga sun watsi da duk maganganun da aka faɗa. Fa haza dalilun ala annahum yattabi'una ahwa'ahum. Wanda ya ce wannan shine dalilin da yasa suke bin son ransu. Fa ma wafaqa hawahum aka zo bihi, duk abin da ya dace da son rai su sai su riƙe. Wa ma khalafa hawahum tarakuhu, wala haula wala quwwata illa billah. A wayi gari idan abin ya saba wa son ransu sai su yi watsi da shi, babu wato wala haula, babu wato ainihin dabara ko ƙarfi sai ga Allah. Wayannan mutane sun halaka. To in ka duba rayuwar, kusan da haka ake tafiya. Da zaran kayi wa'azi ya saba wa abin da mutane ke so, za ga mutane ba a bukatan wannan. Daidai ne cikin mutane wanda za ka yi jawabi ya ji ta saba wa abin da yake so kuma ya karɓa, ya san cewa gaskiya ne. Akwai wanda ma in kai wa'azi, idan ka soki abin da yake so, daga rana ya ƙara ya daina zuwa kenan, saboda yana ganin an soki ra'ayinsa. Wa haza huwa allazi yunada bihi al'an fi suhufi wal mujallati wan nadawat wal mu'tamarat. Wannan shine abin da ake kira akai a wasu takaddu da mujalloli da annadawat da kuma mu'tamaratin fil galibin wa fil fada'iyat yurawwijuna al khilaf. Za ga suna ƙara ƙawata saɓani. Wa yaquluna nuwassi'u lin-nas, wasu su ce ai muna yalwata wa mutane ne, bima nuwassi'u lin-nas bi tarkil kitab was sunna. Malam sai ya ce to a nan yalwatawan shine a bar littafin Allah da sunnar annabi, wa zihab ma al aqwali allati ahluha laysu ma'sumin. Aje a dinga riƙon maganganun wasu mutane wanda su ba ma'asumai ba ne, a bar maganar manzon Allah. Wa yakhti'u wa yukhti'una wa yusibun, mutanen da yana iya yiwuwa su yi kuskure ko kuma su yi daidai. Wa hum yanhaunana an na'khudha min aqwalihim illa ma wafaqa dalila. Tuntuna annabi ya hane mu cewa an hana mu mu yi riko da wani magana sai in maganan ya dace da dalili daga cikin littafin Allah da sunnar annabi. Hum yanhaunana an na'khudha aqwalihim idza khalafat dalil. Malamai tuni sun yi jawabi cewa idan maganganunsu ya saba wa sunnar annabi to ai watsi da ita. Haka Imamu Malik ya faɗa, haka Shafi'i, haka Imamu Ahmad, dukkaninsu sun yi wasici ga ɗalibansu da mabiyansu kan cewa in magana su ta saba wa sunnar annabi to za a yi watsi da ita. Shi yasa har yau za a ga ba a tsira daga wannan fitinar ba. Za a ga kowa idan yana cikin wata tafiya, to duk maganar da kai sai ka ga ana dubawa, shin ka saba wa tafiyar ko baka saba ba? Yasa zama lafiyanka a wannan rayuwar, kar ka sake ka zama wato ka zama particular a cikin wani al'amari, ka zama mustaqillun, ka takaita da wata ƙungiya ko wata mazhaba ko wata dariƙa. Wala duk wanda ka takaita da shi kadai to sai ka halaka. Wannan ka'ida ce. Kowace irin ƙungiya, ba cire kowace ba. Dole ya zama na cewa kana bin dukkanin ƙungiya ne idan har ta dace da littafin Allah da sunnar annabi. Idan har ta saba da littafin Allah da sunnar annabi, to wannan ƙungiya ka ajiye mata ra'ayinta, kai ka riƙe littafin Allah da sunnar annabi. To shi samu akan wannan muke a koda yaushe. Babu wata ɗariƙa, babu wata mazhaba, babu wata ƙungiya da muka taƙaita a kanta kaɗai cewa sai lalle abin da ta faɗa. Muna auna duk abin da ta yi ne da abin da ta faɗa. In ya dace da littafin Allah da sunnar annabi, to za ka ga muna mata biyayya sau da ƙafa.
Amma idan abin da ta yi ya saba wa sunnar Annabi, ya saba wa manufar da aka kafa ta akai, to za ka ga cewa za mu fito za mu bara'a da ita. Amma ba kuma shi yake nuna ba ma tare da ita ba. To shi yasa in kana bibiyan mu za ka iya fahimtar haka a koda yaushe kan cewa babu wanda muka raga mawa. Ba mu raga ma kowace ƙungiya ba, ba mu raga wa kowace mazhaba ba. Duk wanda ya saba wa littafin Allah da sunnar Annabi, to sai ka ga mun ɗora kaulasa a kansa. Hakan ya sa ma muke ƙoƙarin ganin mun ci gashin kanmu, saboda kar wani ya bautar da mu ƙarƙashin wata tafiya wanda za ta hidimta ma wani, ba wai hidimta wa sunnar Manzon Allah ba. Saboda duk wata ƙungiya da ka sani a duniya yana iya yiwuwa ta kauce hanya, yana iya yiwuwa ta kauce hanya. To idan ya zama na cewa kana auna gaskiya ne da wannan ƙungiyar, to ko shakka babu ran da ta kauce kai ma za ka kauce. To shi yasa za ga an wayi gari hatta wasu ƙungiyoyin za ga suna kan hatta abin da ake so a karantar da mutane wanda aka kafa ta domin ta, za ga ta sauka tana ma yi ma wasu 'yan siyasa hidima ne. Daga an bar kitabu wa sunna kawai an koma ambatan wasu, ana ƙoƙarin a hidimta ma wasu mutane ko azzalumai masu mulki ko kuma wasu mutane da ake neman yaddansu su ba da abin duniya. To kai idan kana cikin tawagar ka ce komai ne za ka auna shi da gaskiya, to za ka bata. Yasa idan ka duba mu, idan ka kalle mu, ai ba sai an ce maka mu yan izala ba ne, ba sai an gaya maka ba. Wannan baka buƙata sai kai sai mun maka tarifi cewa wai mu yan izala ne ko ba yan izala ba. Eh, in ka san gidan nan muka fito, ba mu buƙata sai maka jawabi mu yan izala ne. So amma babban shugaban mu shine Sheikh Abdullahi Bala Lau, amma ba a komai muke mai biyayya ba, amma muna tare da shi akan dukkan tafiyar sunna. Amma duk abin da muka ga ya saba sai mu kauce, sai mu ce shugaba kai haƙuri, nan kan ba za mu biyayya ba. To haka ya kamata kowace tafiya ta kasance, domin a haka aka gina ta, a haka aka gina, aka yi gwagwarmaya cewa a tafi akan abin da ya dace da kitabu wa sunna. To kai kuma idan na ce ban yi biyayya a waje kaza ba, to kai me a naka ka ce a'a ni na yi rashin da'a? Ai bai kamata ka faɗa haka ba. Wataƙila in an bibiya ma a izalar kai baƙo ne. To mu kuma kaga ba shiga muka yi ba, haifan mu aka yi a cikinta. Wataƙila kai shiga kai. Ko ba haka ba? Ɗayan gidan Malam Ismail Idris ta zo ya to yana muna magana da shi Sheikh Malam Huzaima dan gidan Sheikh Ismail Idris. Ya ce malam na ji wani jawabin ka cewa ka ce ba wanda ya isa ya kore ka izala. Na ce gaskiya ne mana, saboda ai mu ba shiga muka yi bare a kore mu. A haihuwa ba aka yi a cikinta. Da haka muna tare da duk abin da yake na karantarwar sunna, amma kar ka sha mamaki kuma duk abin da ya saba wa sunna kaga wata rana muna caccakanta. Saboda wannan ita ce abin da aka gina mu akai kuma aka rene mu akai. Ko ba kowa ya rene mu ba, ƙungiyar ta rene mu akan haka. To kaga ran da aka dawo aka ce an faɗi kaza, to kar ka yi mamaki, saboda a haka aka rene mu. To sai ya ce ai idan ka duba wannan, to sai ya ce to ba yadda za a yi mu ɗauki ra'ayin wani mu bar ta annabi. Saboda me? A to saboda ai hum yanhaunana an na'khudha aqwalihim idza khalafat ad-dalil, fa hadha amrun yajibu ma'rifatuhu. Wannan al'amari ne wanda ya wajaba mi musansa, li anna an-nas al-yawm ibtalu bi ha'ula'i allazina yulabbisuna ala an-nas. Domin mutane sun riga sun rudu, sun an fitine su da waɗanda suke zuwa su cakuɗa al'amura, su yi wa mutane ba saja. A ƙaulu da inda ya ce wa alam anna Rasulallah qala sataftariqu ummati ala 73 firqa kulliha fin nari illa wahida. Wannan al'umma za ta rabu kaso 73, kashi ɗaya ne yan aljanna, duk sauran yan wuta ne, in ji annabi. Haza hadis sahihun majmu'un turuqihi wa ruwayatihi al-kasira. Wannan hadisin ya inganta ta hanyar ruwayan hadisin qad kharrajahu al-a'imma wa asnau alayhi. Malaman hadisi da yawa sun yabi wannan hadisi, wal waqi yusaddiquhu. Kuma yau abin da yake faruwa a duniya yana gaskata abin da annabi ya fara kan cewa za a rarrabu. Ba a rarrabun ba. Ka gaya min wanda ba su rarrabu ba a yau, kuma Allah ya ce kar a rabu.
To da yadda aka gane cewa sunnar annabi kadai ita ba za ta rabu ba, amma duk wata ƙungiya in ka lissafa ta ta rabu. To sai ka fahimci ashe ba wai ana auna gaskiya ba ne da ƙungiya, da me ake auna ta? Da sunnar manzo Allah. Amma ita sunnar annabi ta rabu? Wata rabu, tana nan ƙwaya ɗayanta. Idan ɗariƙa kake yi, to ita ma ta rabu. In ka ce kai dan ɗariƙa ne, sai mu ce A ko B ko C, dan akwai C a cikin ta ma. Dan akwai A, akwai B, akwai kuma C. To sai ka yi mana jawabi, sai mu gane a wacce kake. A ɗariƙar Tijjaniya kake ko Ƙadiriya kake ko kuma ɗan hakika ne gai, ita ce C ɗin ai. Yanga kowa Allah ne ko? In ka ce kai ɗan Shi'a ne, sai mu ce wata Shi'ar, Ja'afariya ko Imamiyya ko Zaidiyya, ko Fadimiyya ko Isnai Ashariya, sai ka gaya mana wanne ka fito kuma wace annabi ya a cikinta. Kaga baka da kwanciyar hankali ko? Kullu hizbin bima ladayhim farihun. In ka zo cikin Izala sai mu ce, ka ce dan Izala ne, sai mu ce to wace a ciki, A ko B? In ka ce to kaga dole ka ba da jawabi, A din kake ko B. In B kake sai ka ce B kake, in A din kake ka ce A din kake. To kaga yadda ta rarrabu ko? Saboda ƙungiya ce ba annabi ya kafa ta ba. To dole kai ka lura da menene gaskiya a cikin ta, sai kai riko da ita. Haka in ka zo salafiya ma akwai wanda sun kasu. Ka ce kai dan salafiya, sai mu ce madakiliya ko salafiya. Akwai yan madakila, akwai yan salafiya. Duka wa'innan idan ka tattara su haka ma, ko Kala Kato ne ka zo, ita ma ta rabu ai, duk da ita ba ta cikin firkar islamiyya, amma ita ma a hakan ma sun rarrabu. Akwai masu sallah raka'a biyu, akwai masu sallah raka'a uku, akwai wanda ma ba su sallah gaba ɗaya. To duka wannan abin da annabi ya faɗa ta tabbata ko bata tabbata ba? Ta tabbata. To a matsayinka yanzu dai kai na musulmi, sai ka riƙe sunanka na musulunci, kai alfahari da shi. Sai ka ce to kai baka yadda kowace ƙungiya ta bautar da kai ba, baka yadda kowace ɗariƙa ta bautar da kai ba, baka yadda kowace mazhaba ta bautar da kai ba, kai dai kana lura da me ya tabbata daga annabi Muhammad. Shikenan kawai fakat. Idan ba haka ba, wa in tudi aksara man fil ardi me yudilluka an sabilillah. Idan har za ka yi biyayya ga mafi yawan mutane, Allah ya ce za su batar da kai daga hanyar Allah. To idan muka duba wannan sai ya ce ai lakin hazihi usuluha kulluha fin nari, ya'ani 72 kullaha fin nar. Wa'annan 72 duka suna wuta, illa wahida, sai ƙwaya ɗaya, inji annabi. Wa hiya salisatu was sab'una, ita ce athalisa was sab'un, wa hiya wato ainihin man kana ala misli ma kana alaihi rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabu. Wa'inda za su tsira kawai a ciki su ne wa'inda suka kasance kan abin da annabi ya kasance shi da sahabbansa. Fa hazihi najiyatun minan nar. Wannan ita ce abin da zai zamanto cewa ya tseratar da mutane daga wuta. Wa lihadha tusamma alfirqatan najiya. So ake cewa firqatun najiya, ma'ana wasu ɓangare da za su tsira a gaban Allah. Wa yusammuna ahlus sunnati wal jamaa, suna da sunaye da yawa, ko kuma ka ce musu ahlus sunna wal jamaa. Wa ma adahum fa huwa mukhalifun. Duk waɗanda ba su zama ahlus sunna ba, to zaka samu sun saba wa tafiyar manzon Allah. Kuma dole sai ka samu akan nau'i na shirka shirka a tafiyarsu. Yasa duk abin da zaka zargi ahlus sunna da shi, baka isa ka ce suna shirka ba, baka isa ba. Dole ka yadda ahlus sunna ba sa shirka. Amma duk wata tafiya da zaka ambace ta, sai kaga akwai shirka a cikinta, sai kaga akwai wani abu na nau'in ɗaukan wani haƙƙi na Allah a ba ma wani. Amma ahlus sunna dai kawai duk abin da zaka zo ka kira su da shi ka gama, amma dai kai ka san dai ƙarya ka ce musu mushrikai, dan kai ka san ba sa shirka. Saboda duk lalacewan ahlus sunna ba zai shirka ba. Saboda me? Dama tafiyar ta ginu ne akan tauhidi. To kaga kuwa tunda an gino akan tauhidi, duk abin da zai je kai komo, to zaka samu mutum zai samu tsira a ranar kiyama. Sai ce wa mutawa'adun Binnar, da wanda aka musu alƙawari da shiga wuta. Fa minhum man yadkhulu an-nar li kufrihi, akwai wanda zai shiga wuta saboda kafircin sa. Wa minhum man yadkhulu an-nar li fiskihi, wani zai shiga wuta saboda fasikancin sa. Wa minhum man yadkhulu an-nara li ma'siyati. Wannan cikin Ahlus sunna, wannan kenan, wasu daga cikin kungiyoyi kenan za su shiga wuta da saban Allah. Laisu sawa'an fi dukhulin nar. Ƙungiyoyin da aka yi magana ba wai da su haɗu ba ne gaba ɗaya akan abu da su je wuta, kowa zai shiga wuta dalilai da akan wasu dalilai. Fala yu'khazu min hadha alhadith anna hadhihi alfirqa kullaha kafira. Ba yana nufin cewa wa'innan ƙungiyoyin da aka kasa aka ce 72 su ƴan wuta ba ne ba, kashi ɗaya su ne ƴan aljanna, ana nufin wai sauran ƙungiyoyin kafirai ne ba. Ka ji ƙarin jawabin da ya kamata ga kenan. Kaga aqidar mu na Ahlus sunna, ba ma kiran wata tafiya mu ce musu kafirai, sai dai mu ce ana yin kafirci. Yin kafirci ko ba shi yake nuna ka zama kafiri ba. Ku bambance wannan. Kayi kafirci ba shi ya nuna ka kafirta ba, sai dai kayi laifi dan ka gane cewa abin da kake kuskure. Yanzu ba za mu kalli yan Shi'a mu ce musu duka kafirai ba ne. Wa ya faɗa haka? Ai ba za ka kalle su ka ce duk kafirai ba ne, saboda babu dalili akan cewa duk kafirai ne. Sai dai kai hukunci ga ɗaiɗaikunsu da ɓangarorinsu, tunda akwai Shi'an kala-kala. So idan ka dunkule ka ce duka Shi'a kafirai ne, so wa'innan da suke ciki kuma da su aikinsu bai kai kafircin ba fa, ya za ka da shahada su a lahira? Ko kun bai ji wannan da kyau? To shi yasa ba za mu yadda mu yi kuɗin goro ba, kamar yadda wani zai ga hamasa ta ɗebe shi ya ce ai Shi'a kafirci ne. A Shi'a kafirci ne wace daga ciki? Dukka? Don akwai shi'o'in da yawa. Akwai Shi'a da za ga su aikin su zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaga babban laifi ne, amma bai kai haddin kafirci ba. Sun zagi sahabbai, su yi laifi, amma ba su kafirta ba. An fahimci abin da kyau? Iya abin da malamai suka ce, wa'inda suka ce Nana Aisha ta yi zina suka doge akan haka, wannan kafirai ne, saboda suna ƙaryata Allah ne. Domin Allah ya tabbatar da ya ce ula'ika mubarra'una mimma yaqulun, kai kuma kana cewa tabbas ta yi. To da wa kake yi? Da Allah. Sai mu ce to ka kafirta dalilin wannan aya. Amma wanda bai zama wannan aqida shi ba ne, wallahi abu, sai mu ce to kai yanzu kai dan Shi'a ne, dan bid'a, amma ba za mu ce maka kafiri ba. Amma idan kafircin ka ta bayyana, maka kafa maka hujjoji, ka yadda ka doge akan kafircin, sai mu ce to kafiri ne kai. Akwai sai ka shigo ka ce wai duk yan dariƙa kafirai ne. Wa ya saka? Ya za ka ce yan dariƙa duka kafirai ne? A ya ka ce a to wa'inda akwai masu aikin kafirci a cikinsu, ko ba haka ba? Akwai masu wa aikin kafirci a ciki, sai ka dubi ɗaiɗaikunsu. Saka wanda shi yana ɗariƙa ne, abin da ya fahimce ta abu nawa ne suka ce ɗariƙa ita ce istighfari, salatu manzala, sai me? Sai hailala ko sai rukun carbi ko sai wazifa ko. Wani abin da ya fahimta ga ɗariƙa kenan. Iya abin iya kura manejin shi kenan. Yanzu sai ka ce wannan kafiri ne saboda abin da ya fahimta kenan. Sai ka bar shi a ɗan ɗariƙarsa, amma ba kafiri, musulmi ne ɗan uwanmu, kuma za mu bi shi sallah, zai bi mu sallah ko. Amma wanda ya zo ya ce shi karatunmu duk bai kai nan ba, shi bai yana kallon komai Allah ne, muka yi magana sai ce karatunku ne bai zo ba. Ko ba gaske fara ba? A gaske fara. To zai mu ce kai kafiri ne kawai, ba za mu bi ka sallah ba, ba za mu ci yankanka ba, ba za mu auren maka ba, za mu aura da gare ka ba. Kai original kafiri ne, kuma in ka mutu ba za mu sallaci gawan, kuma ba za a binne ka a makabartar musulmi ba, saboda ka yarda cewa akwai wani Allah bayan Allah da muke da shi. Shikenan sai a hukunta ka haka. Kaga yanzu wannan ya takaita ne ga shi wannan mewa me wannan aqidar. Haka hatta Salatul Fatih nan da ake yin ta nan, ce ai Salatul Fati ta fi Alqur'ani. Akwai wanda shi bai kudura ta haka ba, amma da ana yi ai, ko inda riga suna yi da ta fi Alqur'ani. Kai ka yarda akwai abin da ya fi Alqur'ani ko yana daidai da Alqur'ani? Akwai abin da yake daidai da Alqur'ani, ta'dilu aw tafdal aw afdal. Wace kai meye mahintar ka akai? Sai ka mana jawabi, sannan sai mu san wani hukunci za mu maka. Shikenan sai ka musu hukunci gwargwadon yadda Aqidar su gwargwadon yadda yake wannan, kaga ba za ka musu kuɗin goro ba. To shine abin da mala yake nuna mana, ya ce ai nan ba yana nufin wai duka wa'innan ƙungiyoyin da suka saba wa sunna kafirai ne ba, amma dai sun saba wa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qawlu da inda ya ce wa hiya al jama'a, al jama'a hiya ma kana ala al haqqi walau kana wahidan, hadha huwa al jama'a. Idan an ce jama'a, shine abin da ya kasance akan gaskiya ko da kai kadai ne. Ba zai yi wai don kowa ya lalace ka ce kai ma bar ka lalace ba, wannan ba hujja ba ne. Ko da kai kadai ne kai riko da gaskiya, to Allah zai taimake ka akan gaskiya. Amma yau akan waye gari ka ga mutane kawai saboda wai an maida wani abu common, kawai sai kai maka biya riba a sha kiɗa. Kai ma tunda ai mutane ba su ɗauke shi wani abu ba, kai ma kawai bari ka saje da su, kai ma ya zama kawai kai ma haka kawai kake yi. Ba shine dalili ba. Ka tsaya akan gaskiyarka ko kai kadai ne, ka tsira a lahira. Ina ruwanka da mutane? Kai ba kai kadai Allah zai wa hisabi ba? To me yasa zaka ringa auna cewa jama'a sun yi kaza, jama'a sun yi kaza, to kai ma a nan zaka dora? Wannan fa muguwar tunanin har a cikin malamai akwai su. Ai jama'a, ai kaza, ai kaza, ai kaza, tunda jama'a suna kaza, shi ma bare ya kaza. Ai jama'a ba gaskiya suke zo ba, to shi ma bare so gaskiya ba, shi ma sai kama hanyar gabansa. A jama'a sun taru suna zalunci, shi ma sai ya hadu shi ba. Ko ana goyon bayan azzalumai, shi ma sai ya biya rima a sha gida. Me yasa kai ba za ka tsaya akan gaskiyar ba? Allah Bakar Gumi, Allah ya ji kansa, yana cewa idan ka faɗi gaskiya ka tsaya a kanta kuma mutane suka watse, kakka damu. Ya ce ka tsaya a wajen, duk wanda ya watse nan, wallahi ba za ta bulle da shi ba, sai ya dawo. Haka ma wanda ya nan ba za ta bulle da shi ba, wanda ya nan can inda zai tafi ba za ta bulle, dole ya dawo. Idan ya dawo, kai kuma kayi nan fa, wa za a tarar? Sai a zo in ka tsaya akan gaskiya, za a zo a same ka a wajen. Ko kuma yanci abin da ke Malam Abakar Gumi lokacin da ya gwagwarmaya sa kusan shi kadai ne, shi kadai aka sani, yi mana shi kadai aka sani ya tsaya wa kan aƙida ta farkin sunna, ya tsaya ya yi muƙawamantan shugabanni game da su yi abin da ya dace, kuma Allah ya bashi nasara shi kadai. Ya aka yanzu duk taron mu yanzu ba ma iya abin da Malam Abubakar Gumi yake shi kadai? A zuciyarmu ne bata tsarkaka irin tsarkin da irin yadda zuciyar Malam Abubakar Gumi ta tsarkaka ba. That's the reason. Me yasa Malam Abubakar Gumi shi kadai in yi magana sai shugabanni su sadu da yanzu duk malamai suka yi magana sai a yi watsi da su? Me yasa? Sai ka koma kai nazari, kai tunani. Yanzu duk sautin malamai da ake da shi yanzu a Najeriya bai kai sautin Malam Abubakar Gumi lokacin Sardauna, bai kai sautin shi shi kadai ba. Ya aka yi malamai za su yi magana, su zauna da shugabanni su tattauna, kuma shugabannin su sa kafa su shurewa? Sai ka je ka duba, ai ba yadda Malam Abubakar Gumi ya rayu ka suka rayu. Shi Malam Abubakar Gumi kaga shi gaskiya ya tsayawa, kuma su sun san ba abin da yake nema a wajensu. Shi kadai ya iya dealing da 'yan bida'a, manyan malamai masu karatu a lokacin suna nan, kuma duk suna fada da shi, amma shi kadai ya yi defeating ɗinsu. Shi kadai ya samar da irin wannan al'umma da duk wanda zai taso sai ka je na alfahari da Malam Abubakar Gumi. Ya aka yi? Me dalili? Zuciyar Malam Abubakar Gumi take da tsarki. Ya tsaya kuma ya yi abinsa saboda Allah, kuma Allah bai tozantawa aikinsa ba. Allah ya ce wasbir fa inna Allah la yudiyu mai ajal musinina. Amma yau zaka iya samun malami yanzu sai a kwashi jiki a je wajajen miyagun 'yan siyasa azzalumai, a je a yi taro da su, an kai magana sai ce maka ai su ma 'yan Najeriya ba su shirya a gyara ba, yasa mu ma muka je mu nemi fitan mu, mu ma mu je mu nemi kan mafita. Wallahi haka wasu ke faɗa. Shin ba zai iya tsayawa akan gaskiya ba saboda wai 'yan Najeriya ba su tsaya wa gaskiya ba. To kaga yanzu waye lalatacce, waye gyararre a cikin su? Duka kenan lalatattu ne. To idan Allah ya tashi halaka, sai halaka gaba ɗaya ko? Amma Allah yana tseratar da al'umma ne idan akwai masu gyara a cikin su, ko yaya suke, sai Allah ya tseratar da al'umma. Idan duk muka haɗu muka lalace, sai Allah ya halaka mu gaba ɗaya. To shi yasa wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu auna mu gane yaya za mu kasance akan gaskiya ko da kai kai kadai ne. Karka ce a'a, tunda wane bai supporting dina ba, wane ma bai supporting dina ba.
Shikenan sai kaf gwiwan ka ya kare ya kare, wato ainihi ya kare kai, ka samu sauyin gwiwa. Allah ce wala tahinu wala tahzanu. Allah ce kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki, wa antumul a'launa. Ku za ku samu nasara, ku ne madaukaka. An fahimta? To amma za ka iya fahimta wasu a'a, su ba haka suke rayuwa ba. Suna so wai duk abin da za su yi sai sun samu support na mutane. Kai mutane kake neman yardan su a yanzu? Mutanen da zuciyarsu baya tsaya waje ɗaya, gobe suna tare da kai, jibi ba sa tare da kai, su ne kake neman yardan su? Amma shi Ubangiji duk abin da kai na neman yardansa yana tare da kai har abada. To sai yasa yake cewa a nan wato wahiyal jama'a ma kana alal haqqi walau kana wahidan, haza huwal jama'a. Amma al kasratu wahdaha fala tadullu alal haqqi. Yawan jama'a ba wai shi yake nuna kana kan gaskiya ba. Wai a ce jama'a ku kalli taron mu nan, duk gashi nan muna da yawa, yanzu sai a ce duk muna yan wuta ne, wai duk mu batattu ne. To abin mamaki ne, Allah da ya ce zai cika jahannama, kai na mamaki. Yawa mamaki yake, ya ce wai dukkan yawan mu. Ba a auna gaskiya da yawa ko? Allah ya ce wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka me an sabilillah. Wa qala ta'ala, la ce wa ma aksarun nasi walau harasta me bi mu'minin. Mafi yawan mutane, Allah ya ce da daman su ba su kasance mu'minai ba. Wa ma wajadna li aksarihim min ahadin wa in wajadna aksarahum me la fasikin. Allah ya ce da yawan su zaka sami su fasikai ne. Allah ya ce falaisatil ibratu bil kasra. Ba wai ana auna gaskiya da yawa ba ne. Idan har ana auna yawa, to da kafirai da mumunai a duniya su suka fi yawa? Eh, idan har kana auna yawa ita ce gaskiya, ita ce ma'aunanka, to da kafirai da mumunai suka fi yawa? Kafirai sun fi mu yawa. To shikenan sai a ce tunda sun fi mu yawa sun fi mu gaskiya? Kaga ba za ka auna wannan ba. Idan kana auna yawa a matsayin gaskiya, kai ka wawantar da kanka. Saboda annabawan Allah, akwai annabin da shi kadai ya zo ya yi da'awa, duk mutanen da suka yi imani da shi ba su wuce su biyu ba. Haka annabi ya faɗa, ce akwai annabin da mutane biyu suka yi imani da shi har ya koma ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai annabin ma da tun da ya fara wa'azi shi kadai ya wa'azi ya koma, ba wanda ya yarda da shi. Duk a cikin annabawa fa, waɗanda suka fi kowa yawan jama'a fa, daga Annabi Musa fa sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su ne fa suka fi kowa yawan jama'a. Duk sauran annabawan ba su tare yawan jama'a ma kai da kake tunani ba. Yanzu Annabi Nuhu, mutanensa ba gaba ɗaya da suka imani da su shine cikin jirgin ruwan nan. Da shi kenan sai a ce to Annabi Nuhu bai nasara ba, saboda wai mafi kuma waɗanda aka halaka duk mutanen garin ne. To Annabi Nuhu yayi nasara ko bai ba? Yayi nasara, amma da ƴan kaɗan su ne aka tara su aka zuba su a jirgin ruwa.